Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saduwa wani shirin namu na karatun tafin hannu. Sunana S Calypson, wanda kuka fi sani da Umar S Calypson. Yau a karatun hannun namu za mu yi magana akan alama na farin cikin aure ko na baƙin cikin aure. So idan muka kalli wannan diagram ɗin, hoton hannu ne, an riga an fitar da komai da komai, bayani ne kawai ya rage da ya kamata in shiga in mana. So nan shi muke kira da Mercury, nan hannun nan ko in ce nan yankin shine Mercury. So daga wajen Mercury akwai su zanuka guda biyu da suke fita ko guda ɗaya, wanda wayannan zanukan su suke magana akan aure normally. So wani yana da tick, wani kuma yana da light one. So idan kana da tick guda ɗaya, to wannan yana magana gaskiya, yana magana aure ne na jin daɗi ko na farin ciki. So gaskiya is depend on how tick it is. Wani tick ɗin zai yi ƙasa, wani kuma ya sama. To amma idan kana da tick kamar wannan ƙwalli ɗaya kawai, yana magana aure farin ciki ko auren jin daɗi. Kuma ka samu a auren ku akwai soyayya, akwai kusanci da juna, akwai irin abubuwan dai da ake buƙata. Za ku samu duk kuna tare da shi. Za ku samu kuna tunanin juna, ba kwa son nesa da juna da sauransu. So amma idan ya zo ya crossing, ma'ana ya kalli nan, yana magana gaskiya akwai matsala a fagen zuciya. Za ku ta jin haushin juna ko za ku dinga jin ba daɗi zamantakewan ku da juna, ko za ku ji wani iri dai a zamantakewan ku. Still idan yayi kamar haka, kamar yadda wannan shi ma yi, shi kuma yana maganan gaskiya wani ciwo zai iya shigowa tsakani da za a samu matsala sosai, wanda yake magana kan zuciya. So still idan ya zo ya taɓa wannan heart line ɗin, shi ma yana maganan gaskiya rabuwa ne. Duk wani alamomin rabuwa ne banda na farkon da na faɗa na jin daɗin aure. So zai zama cewa gaskiya a zuciyanku ba kwa jin daɗin zama da juna, za ku ta fama, za ku ta jin rikici, za ku ta faɗa, za ku ta waye dai, za ku ta irin abubuwan da ba a buƙata a ji ga ma'aurata. So kana da heart line, sai wani layi ya zo ya crossing a nan, that's mean lower mass, sai ya zo lower mass ɗinka. Gaskiya yana magana shi ma akan rabuwan aure ne. Ma'ana aurenka gaskiya za ku iya samun babban damuwa da wanda kake tare ko wanda kuke tare da ita. So gaskiya idan wani layi ya zo daga nan ya crossing, kun ga wannan upper mass ne, nan shine lower mass. To dama lower mass tana magana irin su active courage, su law enforcement da sauransu. Za ka samu cewa ko ɗan uwan naka a zamantakewan aure aka dinga enforcing ɗin shi, yi abu kaza, jike kaza kaza, irin wannan sa ka dolen da ake yi sai kawo mai rabuwan aure tsakaninku. So shi yake magana. Sai mu zo nan duniyar Venus. Mun san cewa nan tana magana kan family issues. So kana da fate line, kana da brain line, kana da heart line. So wani zane ya zo daga nan ya taɓo nan wajen. Gaskiya shi ma yana magana da alamar rabuwa fa tsakaninka da wacce kuke taron nan. Ko a soyayya ne za a rabu. So gaskiya abin da yake magana kenan. Wannan zane in ya fita, gaskiya yana magana cewa duk yanda aka kai da son juna akwai alamar rabuwa fa. Kuma yana da wani magana guda ɗaya still, family za su so su shiga tsakani ko kuma family za su shiga tsakani a raba juna. Sai mu zo duniyar moon ɗinka. Shi ita ma moon tana representing wani abu dangane da zamantakewan aure. So idan kana da normal brain line kamar haka, shine normal brain line. Kun fahimta? So idan kana da normal brain line, still kuma akwai wani alama da yake fitowa daga fagen moon ɗinka. So kana kuma da normal heart line. So idan kana da tawadan Allah a gurin, ita ma tana representing divorce, ma'ana rabuwa. So don haka sai a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, saboda me? Saboda mun san cewa ba daɗi ba ne a rabu da wanda ake so, ko kuma ba daɗi ba ne a rabu da aure. So still idan zanen aurenka ya zo ya ɗan yi buɗe haka, ya ɗan rabe a sama, ya ɗan rabe ko da ya taho normal ya ɗan rabe, shi ma yana magana farkon auren za a ji daɗi, a ji daɗin zamantakewa da juna, amma kuma da ƙarshen auren kuma za a zo ana da na sanin zama da juna. Shi ma alama ce na rabuwa. Akwai wanda da yawa sun ga haka a hannunsu kuma sun contacting ɗina, musamman mata sun gaggaya min wannan matsalukan. Sai kuma daga Venus ɗinka still wani zane sai zo ya taɓa marriage line ɗinka. Idan kana da zane da ya taɓa marriage line ɗinka daga Venus, gaskiya ba daɗin. Ba ku bar gani ina murmushi, ina yi ne kawai saboda na ga hakan ya faru da yawa. So yana maganar rabuwan aure gaskiya seriously. Still idan kana da wani zane haka da ya ɗan yi curve, yana magana shi ma rabuwan aure. Idan zanen ya ɗan rarrabe, yana maganar rabuwan aure. Idan zanen ya ɗan yi kaman water sign ko slicing kenan za a ce ko, shi ma yana maganar rabuwan aure. Haka zalika idan zanen ya zo straight sai X, shi ma yana maganar Rabuwan aure wanda duk ba a buƙata, ba a so. So still idan zanen ya taho sai circle sai ya tafi, shi ma yana maganan rabuwan aure. So don haka alamomin rabuwan aure suna da yawa a tafin hannu, sun fi alamomin jin daɗin auren. Amma kuma me, su ba a cika ganin su ba, saboda me? Ba so dama ake a dinga ganin su ba. Dan za mu so kowa ya zauna da matar shi lami lafiya. Ina haka ne dan kai ka san da wa ya dace ka rayu, kuma ka san kai wane ne kai. Idan kika ga haka wa'innan alamomi a hannunki, gaskiya yana maganan aurenki na is do like this, is do like this. So na gode, nan na kawo ƙarshen karatun nawa. Insha Allah sai in Allah ya kai mu kuma next video. Na gode da likes ɗinku. Idan ka fara zuwa, ka subscribe.